Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin naku mai farin jini na Sharhin Dambe. Shirin da kan tattauna akan muhimman abubuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai. Haka zalika muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Mu kuma yi fashin baki akan, ko in ce hasashe akan damben da za a yi gaba. Shiri ne da kan ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko kuma suka wadda bata dace ba. Haka zalika wannan shiri muna godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga wato Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar, Ghana, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da dai sauran ƙasashenmu na Afirka irin su Libya wato da wato Sudan da sauransu. Haka zalika masu kallonmu na Saudi Arabia, Oman, United Arab Emirates da dai sauransu, duka mu ne muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Godiya ta musamman wato ga lahirin masu kallonmu waɗanda suka taimaka don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe, kama wato Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, akwai Alhaji wato Nafi'u Alhaji Sa'idu Mai Duguri.
Dogon Dila na garin Gusau.
Idan muka zo Kano akwai Shamsu Gwammaja, akwai Kebi Kano, akwai Abdurrahman, akwai Alhaji Ali Koki. Haka zalika mutanen Maiduguri gaba ɗaya muna muku godiya, da Gombe da Bauchi da Yobe, duk kun ce ba ma kama sunayen wato jihohin ku. In mun ka ce mu kama, to dole kullum sai mun haɗe.
Lalle Adama, Nasara da suna.
Duka suna ta complain.
To kuma muna godiya da
kuma wannan shi ke nuna cewa sako yana kaiwa ko ina duk inda ya kamata ya kai. Mun gode ma Allah. Haka zalika a nan Sokoto akwai Alhaji Yunusa mai agogon hannu, Usman Shagari, baban gida ba kaso a saba bari, akwai Alkasim Bashir a mai gona da Murtala mai jaki.
Murtala mai
Idan muka je gunfa dangara akwai Sanusi, idan muka je tudu akwai shahararren ɗan damben nan na gida wanda ya tashi sosai, wato Alhaji Buba Kiski na garin Tudu.
Da shaka shi Sosai dai.
Yakin ko hirge zamar marwan ka ce arna sun sha waya musulmi sa
Shi dai sha, wallahi shi ya sha waya.
Kai ka sha waya. Za mu akwai wanda ya ce a taimaka a kawo musu hira da Alhaji Buba Kiski, su ma su ji irin jarumtar da ya yi ta gida.
To Allah zai ya kaje zai baka da labarin wannan damben ba eh.
Sannan damben su da Audu Jankirwa. Suka za mu kawo musu bayani.
To shi ne.
Muna amfani da wannan dama don mika ta'aziyyar mu ga ilahirin musulmi na faɗin duniya baki Akan wannan ibtila'i da ya faru wato a garin wasu, Garin Caranci wato na Ɗorayi cikin jiha ƙwarai birnin Kano.
gaba ɗaya sosai. Garin Kano ko wata unguwar ake ce mace Ranci.
Wannan ibtila'in da ya riga ya gama zagaye duniya, kowa ya ji abin da ya faru, wasu marasa imani da sun kaje suka yi ma wani wata mata da ita da ɗiyanta su bakwai yankan rago, suka yi musu kisan gilla. To muna roƙon Allah shi wannan bawan Allah, wannan jarabawa da Allah ya mishi, Ubangiji Allah ya ba shi ikon canyewa, kuma Allah ya sa ya cinta a gidan aljanna.
Ba shi ikon ci. Amin.
Su kuma masu irin wannan halaye duk inda suke duniya muna roƙon Allah ya shirye su, in ba su da niyyar shiryawa kuma Allah kai ka san abin da ya kamata ka yi na maganin su, kai mana maganin su.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan muke amfani da wannan dama don mika ta'aziyya ga duk wani wannan abin ya shafe
musulmi na faɗin duniya sosai, saboda ita matan ma da yadda bayanai ma suka zo, ita mai ba da gudunmawa ce ga addinin musulunci.
To Allah ya ji kanta, Allah ya yi mata rahama, Allah ya sa wannan aiki ya riske ta cikin aljanna.
Amin Allah.
Shamsu, bari mu duba abubuwan da suka faru jiya. Akwai wani abu da mutane suke ta kira, wanda abin nan dai ta kai tura ta kai bango. Gaskiya muna sane jiya ba mu yi dan magana akan damben Dogon Bahagon Zayyanu da Autan Mamman ba saboda wasu dalilai. So da yawa mu da ke yin magana ba wai gaskiyar da muke faɗi ake dubawa, Shamsu.
Matsayin mu.
A'a, wai ana diba matsayin in wani ya ce in dai ba ra'ayinmu da shi guda ba, ko gaskiya ya faɗi ba gaskiya ba ce.
In ci nake magana ai matsayin kai ya buge ka dan ɓangare kaza kake.
So, sannan mutane wannan Shirin faɗa nace zan yi za mu yi shi wa. Akwai waɗanda ba su iya bambanta tsakanin suka da gaskiya da ƙalubale.
Da shawara.
Da critics dama suna tafiya fa ko ina. Duk wanda ka ga ba a criticizing din shi akan wani abu da yayi ko yayi ba daidai ba a faɗa mai gaskiya.
Sosai.
To wannan ai ba kowa ba ne shi.
Ba kowa ba ne ba.
Shi ba ko ba ma mutum ba.
Bai da ma muhimmanci wurin mutane ai.
So saboda haka akan dai wannan damben ne na jihar Kano wanda an kai tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da Autan Mamman.
Tabbas tabbas.
Duk duniya ta ga abin da ya faru Kano, kuma sai aka ce an yi dambe babu kisa, amma da mai gidan dambe da rafari ba su ce ga dalilin da kashe kisa ba. Shi za mu yi magana kan shi wannan damben, sannan mu yi magana na implication na irin waɗannan abubuwa. Shamsu, damben nan me ka fahimta ga damben nan?
A yi haƙuri jama'a, kamar yadda kuka ji Alamin ya faɗa.
Sau da yawa aka zo mu yi mu so mu mutane su takuru da mai magana akan kaza. To ni shan in na zo muka zauna nan, idan fa magana za a yi, zan heɗe ne daga biri har wutsiya fa.
Wannan gaskiya.
Shine adalci.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Shi yasa akwai shirye-shiryen da akwai dan majalisar da ya kira mu mu gaya mai nawa zai ɗauki nauyi mai shiri game da ai an yi dokoki, constitution na dambe. Muka ce a ba za mu yi ba yanzu saboda ka ji dalilai kaza kaza. Wani shi yana da matsayi, gani yake kai baka isa ka zo ka ce kaza kai magana akan shi in yi magana ba.
Kwarai da gaske.
Ni ko idan na zauna, ala ne ya zauna, surely duk abin da muka tabbatar da cewa gaskiya ne faɗi za mu yi. Wala Allah wannan zagi ka riga ka san mu ado ne gare mu yanzu, wallahi ban da matsala. Wannan nan na Aminu, an je an zauna, misali kamar meeting ɗin nan da aka yi na constitution na dambe. Akwai main matsala wadda ita ya fa kamata a fara gyarawa, wadda a yi haƙuri in na kama sunan mutum ba yana faɗin shi dai ba, wadda ɓamɓarewa ya gyara wannan matsalar. Kuma yanzu ka duba gidan ɓamɓarewa ka gani. Shine matsala ta mai hurawa. Yau zan baka misali biyu zuwa uku. Duk wanda da kalla na kowane ɓangare ne, ka janye magana Shamsu, ka tsaya ka fahimci ka yi wannan abin, sannan ka yi alƙalanci. Wannan damben na jiya, duk yan jarida ma da suka rubuta an bige Dogon Bahagon Zayyanu. Kuma ina son dan Allah kowa, duk wanda ya kalli damben, ka dibi huskar Dogon Bahagon Zayyanu da ya tashi, shi yana magana akwai mane ko kuma ya ba da kisa, wallahi ya san an bige shi. Ka kalli huskar shi, ka kalli body language ɗin shi, so ne yake ya san an bige shi, referee ya ce babu kisa.
Gaskiya ne.
Shi kenan ma ashe babban matsalar da ke faruwa ma ita ya kamata a gyara.
Ita ce ta alƙalin wancan wasa.
Sosai, na'am.
Wannan gaskiya ne.
Zan baka misali biyu wanda most of the time in muna magana sai ka ce mai a'a, janye magana kaza Jamus. To idan ba azaba nan kuma ba za ta ce daidai ba. An yi dambe tsakanin alƙalan bin da farko Garkuwar Kurma da Autan Balangada. Inda Autan Balangada ya bige Garkuwar Kurma, aka hana. Aka dawo alƙalan Garkuwar Kurma ya bige Autan Balangada, an share. An yi dambe Dogon Dogo da Alƙalan Bello. Kisan ya zo, an yi bala'o'i, an yi wannan, shi kan shi ali ranar da ganin cewa ba a bige shi ba, har wasu dai abubuwa ba su zan maido ba, an ba da wannan kisan, kuma kowa ya ga yadda kisan ainihi yake. Nawa kai kenan aka kashe waɗannan biyu kenan ko? An zo don nan sarauta final, Ali ya fara bige Dogon Dogo, the same thing irin haka aka hana. Wa su waye aka hana ma? Dan waɗannan duk waɗanda aka kashe mu wannan kisa yan ɓangaren Jamus. To ga na huɗu jiya still kuma da Dogon Bahagon Zayyano. Dogon Bahagon Zayyano ya faɗi, ya tabbatar miƙewar shi da komi, wata mai yawon celebration a cikin ba Dogon Bahagon Zayyano an bige shi yana cikin jimami, an ce babu kisa. Kwara huɗu kenan. Ranar da shi aka yi dambe da nan garin na Dogo Mai Takwasara da Ala Kanan Bello na ƙarshe da suka yi nan na ƙarshe ma shi ne da ƙarshe. Ka duba da kisa yanzu gaba ɗaya kisan nan suwa yake yin shi ana hana? Yan Jamus ne. Amma ɗaya da aka yi na ja guda biyu na Ali Kanan Bello, shi aka yi hakan da su. Dogon Dogo jahi yayi, Dogo Mai Takwasara kana kallo wani ɓangaren kuma turawa yayi, amma fa aka zauna lafiya, babu kuma abin da ya faru har zuwa yau. Haka zalika Autan Balangada, ba abin da ya faru. To wannan matsalolin su suka sa idan referee ya san cewa ga kaza ga kaza, idan mun yi ko na yi ba abin da za a yi, wallahi ba zai ji tsoron yin komi ba, komai ya ga dama zai yi. Yanzu zan baka misali da mutum biyu. Amin Lasta na Katsina ya buga dambe, Jamus ya buga wa dambe. Don Allah, don darajar manzon Allah, daga Gurma zuwa kurku wani abu ko wani akwai wanda ya taba ko by mistake nuna yin nasar cewa wani ɓangaranci wuri kaza? Bai taba ba. Ali Zuma, an taɓa ɗaukar cewa Ali Zuma ya buga dambe, kowa ya sani, an taɓa ce mai ga wani ɓangaranci ya nuna? Ba a taɓa ba. Ɓanɓarewa mun zo mun yi shiri na lokacin wanda shirin ya ja da zage-zage da sauransu, wasu abubuwa still da aka gyara, sai gashi ni da nake kallon ɓanɓarewa na nan kallon ina ja mai matsala, sai ga ɓanɓarewa na raba yabba bayanin da na yi, kuma yake nuna ai duk wayannan abubuwa an gyara.
Shamsu, bari mu duba ita
Haka kisa na jiya kisa ne.
Za mu yi maganar cikakka insha Allah dangane da wannan, shin dambe yana da tsayayyar doka a Najeriya ko bai da ita? Wake da alhakin ba da kisa ko hanawa a Najeriya? Mai gidan dambe ko alƙalin wasa?
ko mai raɓari
Ni har yanzu Na kasa tantancewa.
Ni ina kaina. Tabbas.
Amma za mu yi magana da masana waɗanda sun waɗanda sun ka kalla can baya, sai mu yi comparing da abin da aka yi can baya.
Saboda Sosai. Da yanzu saboda babu hujja.
Canje yanzu sun ka bambanta da insha Allah.
To Referee yana huri, yana hurawa, shi sarki ne cikin nan wurin. An faɗi kahin referee ya ce ƙala, kana riƙe da mai kana ta waɗin kuma kaza ne ka yanke hukunci. To waye referee?
To.
Allah ya samu na rayu, Allah ya kai mu gobe lafiya.
Dangane da damben Dogon Dogo da Alasan jiya, shi ma ya taho da tambayoyi da dama da wasu abubuwa na rashin fahimta daga wasu 'yan kallon mu. Cewa a sharhin da aka yi kamar an nuna cewa shi Alasan laihin shi ne da an ka buge shi ko wani a makamancin haka. Ya kamata mutane su fahimci yadda magana take shine don an ce dambenka ya canza ko ba kai ne ɗin nan ba jiya. To ana nufin wani abu na wasakka ya canza bisa ga yadda ka saba yi. Ba wai an ce ka lalace ba ne ko a don an ce ka rame ba ana nufin ka lalace.
Ba lalacewa ke da ayi ba. Ai ni abin da ma ce training ma ce ne ai.
Training zai shiga jiki ne ya rame.
Sosai, shine training ma ni nace.
Wani in bugu ya mai yawa yana
Yana budawa. Idan aka rage dukan shi sai ya rage girma. Mutum duk mai cikakken hankali ya san da cewa haka ne. Sannan ya tabbatar da haka ga Alasan. Ya tabbatar da haka ga Alasan.
Wannan gaskiya.
Ni dai Alasan a rayuwa ta duniya shi dai ba zai faɗi ba. Wani na Alasan ba zai faɗi ba. Duk Alasan zai ji magana daga baki na zuwa gare shi ya san ta alkhairi ce.
Wannan gaskiya.
Ni ko kusa ni sai dai duk ma bakin jini na aka waye. Duk bakin jini na babu zagin da ba duk gaba ɗaya kan waye Alasan.
Gaskiya ne.
Irin haka ma idan ka ji irin wannan issue kan ma kai sauran yake hukunci saboda baka san me yake faruwa ba. Kamar mai abu ne da mai shi.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine magana. Ni Alasan duk inda ka je duniya akan Alasan ne bakin jini. Sannan kuma har gobe ba kama da kai da gama yi min faɗa ba akan wani abu da na yi na nuna cewa wai ina kishin Alasan ne. Baka ji mamaki da gama yi min faɗa ba.
Mu duba shi kamar jiya ma shi in kaga comment ɗin da Ahmad Makere yana ɗaya daga cikin waɗanda ya zage ni cewa wai na koma ina wa Gurma da aiki, na fara gabatar da shiri ina dariya ina wai kuka haka san Ahmad Makere kuka haka san.
Ne ba ganin na wata tafi ana zagaya aka zagaya da ni.
To na Ni amfanin ka zo kana wa mutane bakin ciki. In ma wani abu kake ciki na bacin rai, ina ruwan wani da kai?
Ba ma shi ba.
To sannan bari
Ku cewa kuke shi sai bangaranci. Jiya duk wanda ya kalli fuskata abin da ya buge yana cikin damuwa. To ɗan al'ami ya zo ya haka kuma.
Ni na zo na yi da
Ya yi kaza, to shi yana da kuma bai tsira ba.
Ina gabatar da shi Ahmad su Ahmad Makera da ire-ire ne sun ce a ai na koma Gurma shi yasa ne hito ina fara'a na ji daɗi an buge Alasa. To ni babu ruwana da kowa, ni wallahi in na zauna wurin ga na rantsi da Allah kowa nauni babu ruwana, duk wanda an ka buge sai na faɗi. In kana son ka in faɗe ka to ka yi ƙoƙari, in kana son in faɗe ka kai ƙoƙari ka buge. In kana son in faɗe ka kai ƙoƙari. In kana son yi magana kan ka kai ƙoƙari, in an buge ka faɗi zan yi, babu ruwana. Yadda ka san dan ana ce ya ce mashago ne. In kana biyar ta kiɗi na wallahi ina halaka ka sai na kai ka inda baka hitowa. To saboda haka mun kowa yi abin yabo zan za mu yabe shi.
Yau ga shagon Amadi babu yadda ba a yi ba shagon Amadi akwai maganganun da aka sai. Saboda shi yana da hankali wallahi ya ki.
Mu tsallaka a mu tsaya nan cikin Kano, akwai wasu ana magana cewa Kudawa ba su da 'yan dambe. Wani mutum ya kira ni ɗazu ya kalubalance ni wai ina 'yan damben su, na ki magana da su, shin kuna da su ko ba ku da su? Shine magana, in akwai su wani ne dan tashin da ya kamata mu yi magana da kai ne ba mu yi ba.
To ai abin mamaki waye zaka zo ka yanzu magana shi a kudu wanda zaka ce zaka ɗauko wani biography ne yanzu nan ko waye ko wani abu, ai babu shi yanzu misali.
To shi idan muka shiga jihar Kano akwai wani dan damben wato kudu wanda ya taso yana iya nashi ƙoƙari Shamsu.
Ba kai ko waye.
Wanda yana buƙatar taimako sannan amma bari mu fara magana kan shine Shagon Boka.
Shagon na Sosai.
Yanzu yana iya dambe da dogon kyallu. Yana yi da dogon sarka.
Ya buge dogon sarka sosai.
Ya buge shagon Audun Tunga.
Sosai.
Ya buge wa, ya buge wa. Shagon Boka ya kai a fara cewa kudu su fara sa ran su gare shi cewa zai
Sosai sosai, sannan kuma Sannan kuma inda nake da tabbaci da cewa lalle lalle insha Allah shagon Boka ɗin nan zai kai yanda ake so shine inda yake dan kuma still Jami'ar Dambe ce.
ga Shagon Boka. A nan Kano?
In dai ana magana ci gaba na dambe, training, baka training yadda za ka yi naushi da komai.
Gaskiya ne.
Babu abin da ciyaman Bashir Liti babu abin da bai duk wani ci gaba a zamanin ci gaba na harkar dambe daidai gwargwaro kowane ɗan liti yana na kawo shi. Da haka wannan yaro abu ɗaya na duba dama quality na ɗan dambe idan muna magana farko shine muna magana akan cewa in yaro bai da tsoro, in za ka yi zan yi, an ce yi bar mana ɗin da kai ga zuciya ka kasa ba za ka iya yi ba, an samu matsala.
Gaskiya ne.
In ban da zuciya da kuma ƙwarin gwiwa da rashin tsoro, ta za a yi aljanin Nokia ya bige shagon auren kaga?
Gaskiya.
To don haka shi wannan yaron duk ma structure na dambe ma waɗanda ni dai nake gani garai completely na manyan 'yan dambe ne waɗanda ke tasiri a harkar dambe. Ka san kuma musamman wa Ebola, ka san me yasa na saka Ebola? Iya duka, ya iya duka.
Shi Ebola na Dogon Auta.
Sosai. To kuma shi ma wannan yaron ya iya duka.
Shi Shagon Boka.
Sosai.
Haka ne.
Ya iya duka.
Kisan da yawa Dogon Sarka ya yi ƙoƙari.
A ai dole, ai barin gaya ma, ai yanzu ko an so ko an ki, misali idan za a yi magana ba middleweight ba, idan ana magana heavyweight ta harkar dambe, Aminu, Dogon Sarka a ajin masu nauyi yake, da su Autan Mamma yake dambe Dogon Sarka, su Alasan, su ai kullum, su Jiniyo Ramadan, su Sha'aban, su Autan Kudawa, da su Dogon Sarka, su Dogon Mamma da su Dogon Sarka ke dambe.
Haka ne.
Highest class ne shi. Kuma wannan yaro idan ka zo ma, ina ga yau in za a yi abin nan ma, in akan yadda take ne, ba zan ma bar shi na tsakiya ba, daga wannan na uku ne ma zan fara da wannan yaron.
Shi Shagon
Eh, cewa mataki na uku na wanda za ka zo na biyu sannan ka je na uku. Amma ka duba yanzu a ce ya bige irin Dogon Sarka.
To shan su, wato babban matsalar da wasu 'yan dambe ke samu duk bata wuce sai sun fara yin abin ƙwarai ba sai su taya su daga Kano. Bari mu baka misali, Shagon Kowa da Kowa, har mutane sun fara kawo hope cewa Shagon Kowa da Kowa zai iya zama wani Tauraro wanda zai haska.
Ina daga ciki. Wallahi ina daga ciki. Ai akwai ranar da ba a wurin cari ba nake ce maka duba yaro ga kira da ta yan dambe ya samu, sannan yaron da gani bai zama da yunwa, ya girku. Insha Allah irin wannan idan yana dambe shine har ya bar dambe ma ba za ka ga ana yaro na fada mai na mai kisan banza ba.
Gaskiya ne.
Mun yi wannan da kai, amma kuma
Eh, akwai wani yaro a Bahagon Dila. Bahagon Dila wanda ya zo Kano.
Eh, sosai. Same thing, sosai.
Kusan in ce duk matasa matasan nan kai har da ya kai har ga bakwai ya buge bakwai.
Ah, shi yanzu ba akwai
Ina Autan Dila? Eh, ina wannan Bahagon Dila ɗin?
To gani bai nan.
Ya wuce Ogere.
Yanzu ina abin nan Michael?
Da ya tsaya wallahi da ya kama da wuta.
Ina Michael?
Michael yana daidai.
Lokacin da mance ba ya zo Sokoto har ya kama da wuta.
Ya fara kama.
Inda kake samu kuma ka ga wuri ya karɓe ka, ka tsaya nan ka nemi tasirin daga baya duk inda zaka je, kai ba ma sai ka je ba, neman ka za a yi. Amma yau ka zo wuri ya karɓe ka da kyau da kyau, to yi ƙoƙari hidda kanka ka nuna waye kake. Daga baya kana zaune ba sai ka duk gidan dambe zaka je na ta kiranka. To da haka shi dai wannan yaron wurin Dan Liti yake.
Gaskiya ne.
Har gaban Allah Dan Liti duk abin da zai mai yaro sai da ci abin da zai ci da yaro gaba ne. Duk wanda kaga ya ɗauko tasiri ya tafi ya janye daga ya wani wuri, buƙatar kan shi ce, saboda wasu suna da girman kai. Lokacin da na ga na fara wani abin ƙwarai, abin nan kan yaron kan ina da yaro na dambe, kana da yaro na dambe, waɗanda suna da yawa waɗanda suna dan fara wani tasiri girman kai shigo su.
Wannan gaskiya
Sai kaga sun bar ba su ji magana kuma sun bar dambe sai wani wuri can daban, ganin suke kai idan ba da su ma ba za ka iya rayuwa ba.
Can ta mace musu ba rayuwa amma makera sun ka doka ba, a can ta mace musu shansu.
Na'am.
Me yasa bakwai bai kilikin ba? Ya daɗe Kano bai zuwa wani mamugun yawo bakwai. Amma inda height ɗin nan, wannan matsayin level din da ake son a Bakwai sai ya taso kamar yana abin ƙwarai, bakwai sai ya kasa.
Bai kai ba. To bakwai
Kuma yana nan cikin jami'a ce idan ya tsaya ya tsare.
To kana ji, ai shi bakwai yanzu babban ɗan nan za ka kira shi.
Shi bakwai?
Eh, sosai.
Na'am.
To yanzu abin da ya kamata shi ne, kamar shi ba bakwai yana wannan ba, zan baka misali ne. Wane na ƙungiya kaza wanda na ji cikin zaman da sun kai wannan abin an shi yana ƙungiya kaza, wane eh na ban Bahagon Ramadan ga yayin wata ɗaya, kai kuma ga bakwai ya je gidan kai wata ɗaya. Tana yiwa bakwai idan ya bar gidanka ya je can zai wata ɗaya, tasirin da zai yi zai ɗauka shi ma wannan hukumar aka kawo ba, kai kuma ka gyara shi kuma ta nan zai ta buɗewa. Kuma abin da ya faru kenan shi da Jiniyo Ramadan kafin yanzu Sokoto zuwa shi na ƙarshe ya yake, kowa har ya fara cirewa a kan shi. Ya zo na Sokoto sai ya zama da cewa ashe nan ne abin da ya karɓe shi.
Wannan gaskiya.
Can wuraren da ya baro matsala ne da su, a ba matsala ke gare su ba, kowa da yadda Allah ya tsara mai ba girayen ne yana rayuwa ta yi.
Inda ya karɓe shi.
Shine duk inda kuma karɓe su.
Shi kamar misali yanzu a ya daura sai da ta yi yawan Umarin Gundumi kashi uku wasu wurare, a ce shi a ya daura, daura ba ta karɓe ba.
Sai da aka zo gaban kowa da kowa.
Gaban sarakunne ne, gaban yadda an kawa dai Buba Kiski, wallahi haka an kawa A ya daura.
A'a. A'a, Buba Kiski da wani sai da wando ne yage gaban kallon matar shi.
Shi ma ba.
Subhanallahi.
Wallahi shi ma ba ya hada mina.
A to wallahi an samu matsala.
Kowa da inda ya karɓe shi.
Sosai. To ni shi ke bayanin da ya riƙe. Ko kuma a wani ban Bahago Umaru ga bakwai.
Dama su ne ke zaune nan kan misali shan Ga bakwai.
Bakwai ya shigo ka gani. Tana iya yana bar na je Katsina. Shi kuma wani na Katsina nan ya zo kan sai kan kowane su kuma gida ya karɓe shi a tashi ko ina an je da shi. To shi bakwai yanzu matsayin shi na babban ɗan nan bai. Dabara shi ne shi kuma ya ban nan ya gwada wani wuri.
Bari ya ɗan gwada
To shi kuma shi ke matsala abin da ke damun shi.
Gaskiya ne.
Babu Alkansila abin da ke damu shi kenan. Idan kana magana dambe ana magana shi, amma yanzu wallahi ba magana shi.
Shamsu, bari wannan ta kawo ni ga wata gaba ta tunda muna magana kudawa. Ni yanzu ina iya kwana 5, 6 ni ban ga damben 'yan mage ba.
A yar magani, ka gane, gaskiya yar magani kamar yadda na fahimta yanzu kila a ya tara kuɗi ne maybe, ko kuma yar mage a zaɓin dambe yake, ko kuma a'a ya samu wata sana'a bayan dambe seriously. Amma in dai har tabbas tabbas lafiyar shi kalau, za a iya yin kwana 10 ba ga mage ya yi dambe ba, akwai matsala gaskiya. Da ni ban ma san zaman da yake ba. Duk wanda zai yi haka kamar irin shi ba yanzu yar mage ai misali Yana daga cikin wayanda yan aka ce yanzu zo cikin gidan dambe ana iya tunanin su da gidan dambe.
Matashi ne. Kwarai, ana son ganin su.
Amma sai a ce ka ɗan tsawon kwana go cikin ni dai na jima ma ni dai dun ban dambe da bagon zayano wai da waya sake ne.
Gaskiya gaskiya na daɗe ban gani.
Ka gane?
Gaskiya to.
Gaskiya ni dai in dai hawa still har yanzu dan dambe yake ne.
Da yake ba mu yanke hukunci su ba mu san me ke faruwa ba, amma dai ni dai ina kwana 5, 6, 7 ban ga 'yan mage yayi wasa.
A shi ne. Yawa, saboda kuma babban magana ita ce in injury ne, Dogon Isa ya samu injury ɗin nan mun sani, Yahayan Tarasa ya samu ɗin nan mun sani. To in injury ne ma kuma ya kamata a ce dole dole a daula ta mu sani wallahi.
Gaskiya ne.
To amma in dai har ya dambe ne yake a yanzu, har yanzu yana matsayin ɗan dambe ne haka, to gaskiya zan iya cewa harkar ya mage akwai gyara.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda yaro ana son ka kana dambe, amma idan ka dawo haka rage damben nan, duk wanda ka sani duniya dan dambe, wallahi ya riƙa ɗaukar ma wasu kwanaki bai dambe, wallahi ka kowaye shi ka kaka sai ya ragu.
Damben shi na raguwa. Wannan gaskiya ne.
Wannan shine magana.
To insha Allah dai za a ci gaba da shi wannan gagarumin dambe na cin wannan mashin mai aiki da wutar da hasken rana, wato na sola wanda ake Katsina. Kuma Za a ci gaba ne tsakanin yar mage da shi da Jiniyo Ramadan saboda su
To, ya da shi kenan. La hawla wala quwwata illa billah.
Da ba yan rage ba a kwala.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kawo yanzu da shi Alasan ya wuce gaba, wannan na kawo jimi yake da suna Sangon ya wuce.
Sangon.
Bahagon Abban na Bacirawa ma ina ganin yayi nasara kan Dogon Koko Besse.
Waye bigi Dogon Isa ya wuce?
Sannan kuma ina ga shi kan shi Ina ga ya samu nasara.
Shagon Kusilai ko?
Yanzu ana jira a fafata tsakanin shi yar mage da Jiniyo Ramadan. Idan an hidda jadawali Idan an hidda jadawali Shamsu za mu zo mu yi.
Rikici gamji. Eh, ai shi ne
Amma dai saboda kasancewa lokaci Shamsu nan za mu dakata.
Akwai dambe.
Akwai dambe insha Allah, dambe ne mai kayatarwa tsakanin Jiniyo Ramadan da 'yan mage. Amma kila Shamsu in an tara a tashar Al'amin Sakkwato TV za a samu shi wannan dambe insha Allahu, idan Allah mai komi mai kowa ya kaddari na je Katsina.
Allah ya sa muna raye.
Akwai hira da tunau na dan mutanen gabas, akwai su wasu manya-manyan 'yan dambe daga ɓangaren kankara da kuma kankiya waɗanda za mu je tattaunawa da su.
Da haka yawa kawai a kasance da Al'amin Sokoto TV ba.
Idan na samu dama Kasance da mu. Shan samu madadinka da kai ka ba mu lokacinka, ni Alamin Sakkwato nake cewa su mu huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.